Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai magana Ogorongodo Baba Chinedu. Nan shekara ku bai ku ji bakina ba. Amma na fara magana zan iya shan mata shan maganin bature, in yi da safe, in yi da rana, in yi da daddare, duka ba matsala ba ne. Kafin in fara ni dai wahala. Amma ba komai ne yana magana ba, saboda ba na so in yi magana in ba ni da hujja a hannu. You need to have an evidence before you say something. Wannan aboki nawa, a magana da zan yi akan wani aboki nawa ne da yana ta bara me wetin dey worry your head na? I know say you are not normal, but supposed to behave normal. Kana kiran kanka sarki mawaka, sarki, ka dora ma kanka sarauta. To in dai ka dora ma kanka sarauta, dole akwai abubuwan da zaka riƙa kuma hakura da su da za su suka sa kanka na juyawa normal. Ka sai kai aboki ka rage, saboda wannan zai baka ka samu mutunci ka guri da mutane. Jama'a, magana na da zan yi, ina so ba shine ina so ya yi alkalanci ba. Ku da kuna sauraron mu, mutane gari, ku nike so ku yi alkalanci akan wannan magana. Duka rigiman wannan mahaukaci abokina fa akan Nafisa Abdullahi ne, ta ki mashi fim din shi ko ta fita daga fim din shi. Bai wuce wannan ba. Wallahi tallahi, ko nan ba Nafisa ba na waya da ita. Tana cikin mutanen da ma ba su cikin layin mutanen da yana hulɗa da su a cikin industry, wallahi tallahi. Amma magana ne gaskiya ne ya zo kawai zan faɗa, wannan is normal. Nafisa Abdullahi ta yi sign tana yin aikin fim ɗinka. Ka je ka zo ƙarshe bayan fim ya ansu ya yi kyau. Ka je ka anshi kuɗi ka sai da fim, kana America ka sai da fim, ka kawo tallan kamfanin taki, mutum yana cikin fim ka ba shi 500,000 ko 600,000. Ka je kai kuma ka anshi miliyan 100 ko miliyan 150, kawai yana cikin fim sai a kawo mishi tallan wani abu kawai a cikin fim din, ba wai a cikin channel din ba, ko kuma a cikin fim na sa su riƙa tallan abu na gwamnati. Tallan gwamnati wannan is normal, ko talla me zaka iya yi ma a cikin fim ɗinka, wannan bai hana, bai karya ka'ida na fim ba. Amma su aktocin da suna aiki a cikin fim din ya kamata a sanar da su cewa fim ɗin nan yanzu ya karkata ne wurin tallar gwamnati. Kowa ya sani kai ba masoyin gwamnati ba ne, ba ka yin gwamnati, ba mai kaunanta ba ne, amma saboda kuɗin da ka sha miliyan daruruwa ka zo kana talla aikin gwamnati a cikin mutane da kuna kallo fim din. Ku je ku duba, an baka duba ba, ku ga a cikin wannan fim nasu ana talla gwamnati, ko karya nake ko gaskiya ne?